Ofishin Jakadancin Amurka da ke Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya, ya sanar da dakatar da duk wasu buƙatun neman bizan da aka gabatar a ofishinsa. A cikin sanarwar da aka fitar a ranar Alhamis, ofishin ya shawarci masu neman shiga ƙasar Amurka da su ringa duba saƙonnin imel domin samun bayanai kan matakan da za a bi na gaba. Sanarwar ta ƙara da cewa duk da wannan mataki, zai ci gaba da gudanar da ayyukan tantance neman biza a ofishin jakadancin da ke Legas. Haka zalika, an bayyana cewa a halin yanzu jami'an ofishin za su fi mayar da hankali kan kula da harkokin 'yan ƙasar Amurka kawai, musamman waɗanda ke cikin buƙatar gaggawa. Wannan mataki na zuwa ne bayan umarnin da gwamnatin Amurka ta bayar ga jami'anta da ke aiki a Najeriya na su gaggauta barin ƙasar sakamakon matsalolin tsaro. Haka kuma gwamnatin Amurka ta umarci dukkan ma'aikatan da ba ayyukansu suka zama wajibi ba a ofishin jakadancin da ke Abuja da su tattara kayansu tare da iyalansu domin ficewa daga ƙasar. A wani saƙo da ta wallafa a ranar Laraba, gwamnatin Amurka ta kuma jero wasu jihohi 23 na Najeriya daga sassa daban-daban na ƙasar, inda ta bayyana su a matsayin wuraren da ke da haɗari tare da gargaɗin 'yan ƙasarta da su guji zuwa waɗannan yankuna da aka sanya a mataki na huɗu na gargaɗi. Gwamnatin Najeriya ta yi kakkausar suka ga kalaman da wasu ke yi na cewa ƙasar na dab da rugujewa, inda ta bayyana irin waɗannan maganganu a matsayin marasa tushe da kuma masu tayar da hankalin jama'a. A cikin wani bayani da aka fitar, gwamnati ƙarƙashin jagorancin Bola Ahmed Tinubu ta ce duk da ƙalubalen da ake fuskanta a wasu fannoni, har yanzu ƙasar na nan daram kuma tana ɗaukar matakan gyara domin inganta rayuwar al'umma. Gwamnatin ta jaddada cewa ana ci gaba da aiwatar da tsare-tsare da manufofi domin farfaɗo da tattalin arziki, rage talauci da kuma tabbatar da tsaro a sassan ƙasar. Ta ƙara da cewa kalaman da ke cewa a Najeriya na dab da rushewa na iya jefa tsoro a zukatan jama'a tare da kawo cikas ga ci gaban ƙasa. Haka kuma ta buƙaci 'yan Najeriya da su guji yaɗa bayanai marasa inganci tare da baiwa gwamnati damar ci gaba da aiwatar da ayyukan da suka dace domin ci gaban ƙasa. A wani ɓangaren kuma, wasu masana harkokin siyasa da tattalin arziki na ganin cewa duk da ƙalubalen da ake gani ciki, akwai buƙatar haɗin kai tsakanin gwamnati da al'umma domin shawo kan matsalolin da ake fuskanta. Rahotanni sun nuna cewa muhawara kan halin da ƙasar ke ciki na ci gaba da jan hankalin jama'a, musamman a kafafen sada zumunta, inda wasu ke bayyana ra'ayoyinsu da wasu kuma ke goyon bayan matakan da gwamnatin ke ɗauka.
Rasha ta samu kuɗin shiga a fannin mai da ya kai dala biliyan 9 a watan Afrilu, adadin da ya ninka abin da ta saba samu idan aka kwatanta da na watannin baya. Wannan dai ya faru ne bayan da aka gwabza yaƙi tsakanin haɗakar ƙasashen Amurka da Isra'ila sai kuma Iran a gefe guda. Wasu alƙaluma da kamfanin dillancin labarai na Reuters ya tattara ne suka gano ƙaruwar kuɗin shigan da Rasha ta samu sakamakon wannan yaƙi. Lissafin alƙaluman Reuters dai shi ne hujja mafi ƙarfi ta farko da ke zama madogara a samun wannan ƙarin adadin kuɗin shigan na Rasha, waɗanda ta same su ne sakamakon yaƙin Iran da aka gwabza, kuma haka ya faru ne sakamakon ƙarancin makamashi da duniya ta fuskanta da aka jima ba a ga irin shi ba a tarihi. Iran ta rufe mashigin ruwan Hormuz da kashi 20 cikin 100 na makamashin duniya ke wucewa.
Abin da ya janyo tashin farashin gangan mai sama da dala 100. Wannan kuwa ya biyo bayan harin Fabrairu da ƙasashen Amurka da Isra'ila suka kai, a cewar alƙaluman da Reuters suka lissafa. Dogaro da bayanan hada-hadar mai a Rasha, abin da ƙasar ke fitarwa ya ƙaru a watan Afrilu zuwa biliyan 700 na kuɗin Rasha wato ruble, kwatankwacin dalar Amurka biliyan 9. Adadin kuɗin da Rasha ta samu a watan Maris kuwa biliyan 327 na rubles ɗin Rasha. Wannan adadi ya nuna cewa kuɗin shigar Rashan ya ninka kasafin kuɗin Rasha na 2026 da ya yi hasashen samun kusan tiriliyan 8 na kuɗin ƙasar ruble ɗin ƙasar a fannin na mai. Pakistan ta shimfiɗa tsauraran matakai a birnin Islamabad, fadar gwamnatin ƙasar, yayin da ke shirin karɓar baƙuncin tattaunawa mai cike da tarihi tsakanin Iran da Amurka a yau, waɗanda aka gagara wajen kawo ƙarshen yaƙin da ya dagula lamura a yankin Gabas ta Tsakiya. Pakistan ta ƙudiri aniyar ganin an kawo ƙarshen wannan yaƙi ne da ya haifar da tajin-tajin ga lamuran ci gaban tattalin arziki na duniya ta hanyar haifar da ƙaranci da farashin mai da makamashi da ya addabi ƙasashe, duk da cewa yarjejeniyar tsagaita wutar tsakanin Amurka da Iran ta faskara a daidai lokacin da Isra'ila ke ci gaba da kai hare-hare ƙasar Lebanon da kuma cece-kuce kan sharuɗan tattaunawar a wannan bigire. Jami'an Pakistan sun yi tsayin daka kan batun da ke gabansu na samar da sulhu a ƙarshen mako kamar yadda suka tsara. Rikicin da ya faro ne bayan da Isra'ila da Amurka suka kai wa Iran hari a ƙarshen watan Fabrairu da ya yi sanadiyyar mutuwar dubban mutane tare da haddasa ɓarna ga tattalin arzikin duniya. Sannan a nata ɓangaren Iran ta ɗauki matakin ramuwar gayya da ta toshe mashigin ruwan Hormuz, wanda ya haifar da ƙarancin mai da iskar gas a duniya tare da haifar da matsalar makamashi mafi muni a tarihi. A saboda haka ne Pakistan ta yi yunƙurin shiga tsakani a daren ranar Talata, wanda ya sa ƙasashen biyu da ke rikici da juna suka amince da tsagaita buɗe wuta na tsawon makonni 2, bayan da shugaban Amurka Donald Trump ya yi barazanar cewa zai yi matuƙar ɓarna in har Iran ba ta bi umarninsa ba. Wannan mataki na Pakistan dai ya kasance mai matuƙar muhimmanci a ƙoƙarin kawo ƙarshen yaƙin na Iran, wanda ya kasance babban nasara da ƙasar ta samu ga harkokin diflomasiyyar ƙasa da ƙasa. A yayin da shugaban ƙasar Iran Masoud Pezeshkian ya bayyana cewa duk wani batu na sulhu a game da yaƙin ba zai yi tasiri ba in dai har Isra'ila ta ci gaba da ruwan bama-bamai a kan Lebanon. Sannan Pakistan ta ce tawagogin ƙasashen yankin Gulf da suka haɗa da Qatar da Saudiyya da ke fuskantar hare-haren Iran tun bayan yaƙin, su ma za su kasance a Islamabad kuma suna iya kasancewa a cikin tattaunawar.
Jami'an tsaron da na rundunar Gendarmerie a yankin farko sun samu nasara wajen cafke wasu ƙungiyoyi biyu na 'yan daba da ake zargi da aikata munanan laifuka, waɗanda suka haɗar da satar mutane tare da tsare su da kuma fyaɗe ga ƙananan yara. An dai gabatar da waɗanda ake zargi ne ga manema labarai a ranar 8 ga watan Afrilu na shekarar 2026, yayin da ake jiran a ci gaba da shari'ar tasu a gaban kotu. A cewar shugaban binciken Andong Anete Genevieve, lamarin ya faru ne a ranar 29 ga watan Maris, lokacin da ƙungiyar ta farko ta sace wata yarinya karama 'yar makaranta mai shekaru 16 mai suna Natasha a unguwar Odza, wajen da ake kira Bome kashi na 10, da misalin ƙarfe 9 na safe. Rahotanni dai sun bayyana cewa waɗannan mutane sun tsare yarinyar ne na tsawon kwanaki 4 suna ci gaba da azabtar da ita, kafin daga bisani suka jefar da ita a kusa da wani kogi da ke yankin. Sai dai abin takaici, tun a ranar 1 ga watan Afrilu ne wata ƙungiya ta biyu da ta ƙunshi mutane uku masu aƙalla shekaru 20 zuwa 35 suka tarar da yarinya a wannan wurin da aka jefar da ita, a inda su ma basu tausaya mata ba, inda suka aikata batun cin zarafi da ita na tsawon wasu sa'o'i kafin daga bisani suka kai ta gida, inda suka jefar da ita bayan gidansu cikin halin suka jefar da ita bayan gidansu a sume. Wannan lamari dai ya janyo fargaba da alhini a tsakanin al'ummar yankin, inda jama'a ke kira ga hukumomi da su tsaurara matakan tsaro tare da hukunta dukkanin masu hannu a waɗannan miyagun ayyuka. Jami'an Gendarmerie sun tabbatar da cewa bincike na ci gaba a yankin, tare da alkawarin cewa za a tabbatar da adalci ga wacce aka cutar.
Ma'aikatar lafiya ta Lebanon ta bayyana cewa hare-haren saman da Isra'ila ta kai sun kashe sama da mutane 300 tare da jikkata akalla 1,150, ciki har da jami'an wanzar da zaman lafiya na MDD. Ta kuma ce jimillar waɗanda suka mutu tun fara rikicin tsakanin Isra'ila da ƙungiyar Hezbollah a ranar 2 ga watan Maris ta kai 1,888, yayin da sama da 6,000 suka jikkata. An gargaɗi cewa adadin na iya ƙaruwa yayin da ƙasashe sama da 60 suka yi Allah wadai da kisan jami'an MDD tare da kira ga ɓangarorin biyu da su dakatar da rikicin. An ga jirgin dakon mai na farko ya ratsa mashigin Hormuz bayan cimma yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Amurka da Iran. Hukumar kula da zirga-zirgar ruwa ta tabbatar da cewa jirgin mai ɗauke da tutar Gabon ya nufi Indiya ɗauke da kusan tan 7,000 na mai. Haka kuma ana sa ran wasu jiragen dakon mai da dama za su fara zirga-zirgar nan ba da jimawa ba. Duk da haka, rahotanni sun nuna cewa har yanzu ba a buɗe hanyoyin jigilar kayayyaki ba. Ko da yake tsagaita wutar da aka fara kwanan nan na ci gaba da aiki. Mashigin Hormuz na ɗaya daga cikin manyan hanyoyin jigilar mai a duniya, inda a baya akalla jirage 120 ke ratsa ta a kullum.